Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta jaddada matsayinta na cewa ba za ta biya malaman jami'o'i ladan aikin da ba su yi ba. Ministan ilimi Malam Adamu Adamu shine ya bayyana hakan a tsokacinsa akan zanga-zangar lumanar da malaman jami'o'in suke yi akan biyan su albashin kwanakin iya kwanakin da suka yi a aiki a watan Oktoba, bayan da suka janye yajin aikin da suka shafe watanni 8 suna yi. Ya ci gaba da cewa matsayin gwamnati shine babu wanda za ta biya albashin kwanakin da bai yi aiki ba, saboda haka aka biya su iya adadin kwanakin da suka yi aiki. Malam Adamu Adamu, wanda ya yi jawabi bayan taron majalisar zartaswa na ƙasa a fadar shugaban ƙasa, ya ce abin da gwamnati ta biya lakcarorin ya yi daidai da dokar ba aiki babu biya. Ko da aka tambaye shi ko gwamnati za ta tattauna da ƙungiyar ASUU domin gujewa wata sabuwar matsala, ministan ya ce ba ni da masaniya akan wannan matsala. Ya kuma yi watsi da zargin da shugaban ASUU na ƙasa ya yi na cewa biyan su iya kwanakin da suka yi aiki wani yunkuri ne na gwamnati ta mayar da su ma'aikatan wucin gadi. A ranar 16 ga watan Oktoba ne lakcarorin suka janye yajin aikinsu na tsawon watanni 8 bayan da shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya shiga tsakani a takaddamar ƙungiyar malaman jami'o'in ta ASUU da gwamnatin tarayya. To dangane da wannan batu, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Bayero da ke Kano ta gudanar da zanga-zangar lumana ta rana guda domin nuna ɓacin ranta dangane da abin da ta kira rashin cika alkawari daga ɓangaren gwamnati, wacce ta ce ba za ta biya su albashi ba. Ƙungiyar ta ce dukkanin jami'o'i bakwai da ke wannan shiya sun shiga zanga-zangar domin gabatar da kokensu ga shugabannin jami'o'in. Gwamnati ta ce ba za ta biya malaman albashin da ba su yi aiki ba, kamar yadda ministan ilimin ƙasar nan Malam Adamu Adamu ya bayyana. Tun a cikin watan Fabrairu da ya gabata ne ƙungiyar ta ASUU ta tsunduma cikin yajin aiki, a yayin da ta janye a cikin watan Oktoba bayan da kakakin majalisar wakilan ƙasar nan Femi Gbajabiamila ya shiga tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai malaman na jami'o'i sun karɓi rabin albashinsu ne a ƙarshen watan Oktoba, matakin da malaman suka ƙi amincewa da shi. Ministan ya nanata cewa matsayar gwamnatin tarayya ita ce ba za ta biya wannan albashi ba. To nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa kaso 63 cikin 100 na al'ummar ƙasar nan, kwatankwacin mutum miliyan 133 ne ke cikin talauci. Alƙaluman binciken auna ma'aunin talauci a Najeriya ne suka tabbatar da hakan a ranar Alhamis ɗin nan a Abuja. Ofishin hukumar ƙididdiga na ƙasa da hukumar tsara ba da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi da shirin samar da ci gaba na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, da asusun ilimin ƙananan yara na UNICEF da shirin yaƙi da talauci da ci gaban al'umma na Oxford. Binciken ya nuna cewa an karɓi bayanan magidanta 56,000 a sassan jihohin ƙasar nan 36 da birnin tarayya Abuja da aka gudanar a tsakanin watan Nuwamba shekarar 2021 zuwa Fabrairun 2022. Bayan da aka tattara ne nuna cewa kaso 65 cikin 100 na matalauta a ƙasar nan na rayuwa ne a yankunan arewacin Najeriya, a yayin da kaso 35 cikin 100, kusan mutum miliyan 47 kenan, na ke zama a shiyar kudanci. Sokoto ita ce jiha mafi talauci a Najeriya, inda kaso 99 cikin 100 na al'umma ta ke rayuwa hannu baka hannu kwarya. Ondo ce mafi ƙarancin talauci a Najeriya da kaso 27 cikin 100. A lokacin tsokacinsa a yayin taron bayyana wannan alkalima, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce waɗannan alkalima ba su bijiro da hanyoyin fahimtar da matsalolin domin yaƙar talauci, wato an bijiro da hanyoyin fahimtar matsalolin ne domin yaƙar talauci. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar sojin ƙasar nan ta bayyana cewa hare-harenta na Operation Hadarin Daji ya ƙaddamar da jiragen yaƙi sun yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga da dama tare da lalata maɓoyarsu a yankin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. Daga cikin waɗanda aka kashe a yayin hare-haren na ranar 21 ga watan da ya gabata, akwai wasu daga cikin 'yan bindigar da ke cikin jerin waɗanda ake nema ruwa a jallo a ƙasar nan, irin su Halilu Buzu da Yalo Kano da Alhaji Gana da sauransu. Wata majiya ta ce bayan samun bayanan sirrin cewa Halilu Buzu zai yi wata ganawa da wasu kwamandojinsa a yankin Sububu, Shine jami'an tsaron Najeriya suka afka musu. Har wa yau, a wani hari da rundunar sojin saman ƙasar nan ta kai a ranar 14 ga watan Oktoba da watan Nuwamban da muke ciki a maɓoyar kasin gumar ɗan bindiga na Alhaji Gana da ke dajin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna, ya yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga da dama. Daga cikin waɗanda aka kashe a harin dai akwai Musa Balejo da wasu 'yan bindigar takwas, tare da lalata wasu daga cikin kayayyakinsu. 'Yan ta'addan dai na daga cikin waɗanda suka addaba al'ummar yankin arewa maso yammacin Najeriya. A nan kuma, wasu ma'aikatan manyan tankokin mai guda 16 'yan asalin ƙasashen ƙetare sun gurfana a gaban wata kotu da ke jihar Rivers a bisa zarginsu da hannu a safarar ɗanyen mai daga Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Wannan sabon al'amari dai na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke ƙoƙarin daƙile yawan satar ɗanyen mai da ke faruwa a ƙasar nan, abin da ke janyo wa Najeriya asarar biliyoyin daloli. Mahukunta a Najeriya dai sun zargi mutanen da ɗibar mai a gaɓar ruwan Akpo ba bisa ƙa'ida ba tun a cikin watan Agustan da ya gabata, kuma dakarun rundunar sojin ruwan ƙasar nan ne suka kama su da kuma tankar mansu. A ƙarin bayanin da ta yi wa rundunar sojin ruwan Najeriya, ta ce an cafke tankar man ne a Equatorial Guinea bayan da mahukuntan ƙasar suka tsare ta tare da sanar da jami'an Najeriya. Waɗanda ake zargi da dukkaninsu ma'aikatan jirgin ne sun musanta laifin da ake tuhumarsu da aikatawa. Sai dai duk da haka, mai shari'a Turaki Muhammad ya ba da umarnin tsare su a ƙarƙashin ikon rundunar sojin ruwan ƙasar nan kafin a tattaro wasu ƙarin mutane 10 da ake zargin su tare. Bayanai dai sun tabbatar da cewa mutanen sun haɗar da 'yan asalin ƙasashen India da Sri Lanka da kuma Philippines. Shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC, Abdulrashid Bawa, ya ce akwai buƙatar sauya fasalin naira duk bayan shekaru 8 kamar yadda doka ta tanadar. Abdulrashid Bawa ya bayyana wannan fata na cewa dalar Amurka za ta ragu zuwa naira 200 sakamakon sauya fasalin naira da ake shirin yi. Shugaban hukumar ta EFCC ya bayyana haka ne a wata hira da sashen Hausa na gidan rediyon DW a ranar Laraba. Ya ce doka ta ce a sauya fasalin takardun kuɗin Najeriya duk bayan shekaru 8, amma mun shafe tsawon shekaru 20 ba tare da wani canji a kansu ba. Kuma hakan kan haifar da kaso 85 cikin 100 na kuɗaɗen da suke yawo ba a bankuna ba. A lokacin da Babban Bankin Najeriya CBN ya zo da wannan gyara, dala ta koma 880, daga baya ta komo 680 ko kuma wani abu mai kama da hakan. Don haka wannan sauyin fasali na iya karya darajar dala ta faɗi sosai, wanda kila ta zamo ta komo zuwa naira 200. A 'yan makonnin da suka gabata, naira ta ƙara faɗuwa a kan manyan kuɗaɗen duniya. Naira ta sake samun tagomashi daga baya a kasuwannin musayar kuɗaɗe zuwa naira 730 akan kowace dala guda a makon jiya. To daga fagen siyasa kuma, ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ce masu sukarsa a kan zaɓen da ya na Kashim Shettima a matsayin mataimaki a zaɓen shekarar 2023 sun tuntuɓe shi domin neman wannan mukami. Ya ce akasarin makusanta ne a gare shi, sannan ya ce sun nuna sha'awar ya zaɓe su, wanda ya ƙi amincewa da hakan. Tinubu na waɗannan kalamai ne a lokacin tattaunawa da shugabannin ƙungiyar Kiristoci ta CAN a Najeriya. Zaɓin da Tinubu ya yi wa Shettima ya jawo cece kuce a tsakanin masu ganin takarar ta zama ta musulmi zalla. Waɗanda suka caccaki zaɓen, wato wanda suka caccaki zaɓen sun haɗa da Babachir Lawal, tsohon sakataren gwamnatin tarayya wanda kuma makusanci ne ga Tinubun. Akwai kuma tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara da shi ma ya nuna akwai rashin dacewa a haɗa musulmi da musulmi a takara. Sannan kuma mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Dino Melaye ya ce sabutar bakin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi a lokacin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a garin Jos alamu ne da ke nuni da cewa bai cancanci ya shugabanci ƙasar nan ba. Dino Melaye ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce addu'ar da Asiwaju ya yi wa jam'iyyar PDP a wajen gangamin yaƙin neman zaɓensa a garin Jos, hakan ya nuna a zahiri bai cancanta ya nemi takarar kujerar shugaban ƙasa ba.
Melaye ya buƙaci masu kaɗa ƙuri'a a ƙasar nan da su yi duba na tsanaki ga 'yan takarar, wato ga 'yan takarar na shugaban ƙasa a kan sikeli, domin su tantance cancantarsu da kuma tantance jam'iyyun da suke yin takara a cikinsu. Melaye ya ƙara da cewa 'yan ƙasar nan a yanzu suna da babbar dama, musamman domin su kaucewa maimaita shugabanci irin na gwamnatin Buhari, wanda kuma yake yawan tafiye-tafiye zuwa ƙetare. Ya kuma yi nuni da cewa shekaru sun dabaibaye Asiwaju, maganar iliminsa na zamani wasu 'yan Najeriya na ta yin muhawara a kai. Nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta sake karɓar wasu 'yan Najeriya 159 da suka makale a ƙasar Libya a yayin da suka dawo gida Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba a Lagos. NEMA ta ce da yammacin ranar Talata ne mutanen da suka dawo suka isa filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja. Sun iso Najeriya ne a cikin jirgin Alburak mai lamba 5A DMG. Hukumar NEMA ta ce waɗanda aka dawo da su ɗin sun haɗa da maza 71 da mata manya 74 da jarirai 14. To wani sabon bincike da aka gudanar ya gano cewa matsalar sauyin yanayi ta haddasa mamakon ruwan sama da aka riƙa yi wanda ya haifar da ambaliya a sassa daban-daban na Najeriya da makwabciya jamhuriyar Nijar, lamarin da ya halaka ɗaruruwan mutane. Matsalar ambaliyar ta bana ta kasance mafi muni a tarihin ƙasashen biyu na Afirka ta Yamma. Rahoton da Ƙungiyar Duniya ta haɗin gwiwa da ƙwararru a kan yanayi World Weather Attribution ya ce tsakanin ruwan saman da aka samu na damuna da kuma sakin ruwa daga madatsu su ne suka haddasa ambaliyar. Masu bincike sun zartar da cewa sauyin yanayi ne kusan kacokan ya haddasa matsalar. Kusan mutum miliyan 1.5 ne ambaliyar ta raba da muhallansu, dubban gidaje suka salwanta, kuma aka yi asarar amfanin gona mai yawan gaske a ƙasashen biyu. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Sanata Ali Ndume ya zargi Bankin Raya Najeriya da nuna wariya ga shiyar arewacin ƙasar nan wajen ba da rance. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce za ta gudanar da bincike akan zargin cewa Bankin Raya Ƙasa ko Nigerian Development Bank yana nuna wariya ga shiyar arewacin ƙasar nan wajen ba da rancen bunƙasa ƙanana da manyan masana'antu. A muhawarar da ta gudana a kan batun a ranar Laraba, majalisar ta kafa wani kwamiti na musamman domin gudanar da bincike a kan lamarin. Dan majalisar dattawa daga jihar Borno, Sanata Muhammad Ali Ndume, shine ya gabatar da ƙudurin, wanda kuma ya ce daga cikin kusan naira miliyan 500,000 da bankin ya raba, kaso 11 kacal ya baiwa jihohin Arewa. A cewarsa, jihar Legas kaɗai ta samu kaso 47 cikin 100 na rancen. Dan majalisar dattawan ya shaidawa BBC cewa hakan ba ƙaramin rashin adalci ba ne idan aka yi la'akari da ɗimbin talaucin da shiyar arewacin Najeriya ke fama da shi. Nan kuma Elon Musk ya shaidawa ma'aikatan Twitter cewa dole su jajirce wajen yin aiki tsawon sa'o'i ko kuma su bar kamfanin, a cewar rahotanni. A cikin wani saƙon imel da ya aike ma'aikatan nasa, sabon shugaban kamfanin sada zumuntar ya nemi ma'aikata da su amince da matakin idan har suna so su ci gaba da aikinsu Kamar yadda jaridar Washington ta ruwaito. Waɗanda suka ƙi sanya hannu a ranar Alhamis za a ba su albashin sallama na watanni 3, a cewar Elon Musk. Ya ƙara da cewa duk shawarar da kuka yanke, ina godiya ga ƙoƙarin da kuke yi na domin kamfanin nan ya ci gaba. Tun farko dai attajirin da ya fi kowa kuɗi a duniya ya sanar da sallamar rabin ma'aikatan Twitter bayan da ya sayi kamfanin akan dala Amurka biliyan 44. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta fitar da sanarwar da ke musanta wani labari da ke cewa ta gargaɗi al'ummar ƙasarta a kan zuwa Najeriya. A yammacin ranar Laraba ne dai aka ga wata sanarwa a kafafen sada zumunta da ke cewa Ghana ta buƙaci 'yan ƙasarta da su yi taka tsantsan a yayin ziyartar Abuja a bisa dalilai na tsaro. Sanarwar ta zo da bazata duba da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen Ghana da Najeriya da kuma irin cece-kuce da har ta kai ga harzuka wasu hukumomin Najeriya da makamanciyar wannan sanarwa ta yi a baya-bayan nan. Sai dai kuma da safiyar ranar Alhamis ɗin nan ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta ce ba ta da masaniya akan waccan sanarwa. Haka zalika ba ta samu wasu bayanai da ke nuna cewa Najeriya barazana ce ga al'ummar ƙasar ba. Sa'an nan suka nemi afuwa akan yanayi ko tashin hankali da wannan sanarwa ta farko ta jefa matafiya. Bayan tsawon mako guda da ƙirga ƙuri'un zaɓen rabin wa'adi a Amurka, 'yan jam'iyyar Republican sun karɓe iko da majalisar wakilai daga hannun abokan hamayyar su 'yan Democrat. Yanzu dai suna kan hanyar su ta samun rinjaye ɗan kaɗan idan aka ƙaddamar da sabuwar majalisar a watan Janairu. Mutumin da zai maye gurbin, wato zai maye gurbin shugabar majalisar ta yanzu 'yar Democrat Nancy Pelosi, wato Kevin McCarthy, ya ce Amurkawa sun shirya fuskantar sabuwar alƙibla kuma 'yan majalisar na Republican za su fidda su kunya. Shugaba Biden ya taya shi murna tare da alkawari. Rahotanni na cewa shugaban ya ce a shirye yake yi aiki tare da 'yan hamayya domin inganta rayuwar iyalai masu aiki. Sai dai kuma ana ganin rasa majalisar da Democrat ɗin ta yi, hakan zai zama naƙasu ga manufofi da tsare-tsaren shugaban. Sai dai kuma tuni 'yan Democrat ɗin suka ci gaba da riƙe majalisar dattawa, abin da ya kawo ƙarshen tsammanin da ake yi na 'yan majalisar, wato 'yan Republican da suka yunkura za su karɓe ta ita ma. Daga fagen wasanni kuma, an naɗa tsohon mai bugawa Najeriya Michael Essien a matsayin kociyan tawagar 'yan wasan Amurka ajin matasa 'yan ƙasa da shekaru 16. An sanar da naɗin ne a shafukan wasanni na Amurka. Essien mai shekaru 41 haifaffen yankin Tulsa ne da ke jihar Oklahoma ta Amurka, kuma yana cikin tawagar 'yan Super Eagles ajin ƙasa da shekaru 23 da suka gaza zuwa gasar Olympic ta shekarar 2004 a Athens na ƙasar Girka. Ɗan ƙwallon na da ƙwarewa sosai tsawon shekaru 12 da ya shafe yana horar da 'yan wasa a jiharsa kafin ya samu lasisin UEFA. A nan kuma ɗan wasan Portugal Cristiano Ronaldo ba zai haska a wasan sada zumuncin shirye-shiryen gasar cin kofin duniya da za a fafata tsakanin Najeriya da ƙasarsa a ranar Alhamis ɗin nan ba. A cewar kociyansa Fernando Santos, ɗan wasan tun ranar Laraba bai fito atisaye ba kuma yana buƙatar hutu da ɗan wani lokaci. A wannan makon ne Ronaldo mai shekaru 37 ya caccaki ƙungiyar Manchester United a wata hira da aka yi da shi, inda yake nuna cewa baya darata kociyansa Erik ten Hag saboda abubuwa da yake yi masa. Sa'an nan ya nuna cewa United ba ta yi masa adalci ba kuma akwai 'yan wasan da ba sa farin cikin kasancewarsa a ƙungiyar. Idan Ronaldo ya warke, ana sa rai ya haska a karo na biyar a gasar cin kofin duniya, babu mamaki kuma ta ƙarshe ga ɗan wasan. Portugal za ta yi fafatawar farko ne da ƙasar Ghana a ranar 24 ga watan Nuwamba, kafin daga bisani su haɗu da Uruguay da kuma Koriya ta Kudu. Ɗan wasan da ƙasarsa Portugal ba ta taɓa lashe kofin duniya ba, amma sun taka rawar gani a gasar cin kofin Turai ta shekarar 2016 da kuma lashe League a shekarar 2019.
To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.